Mu fa ba ma bacci. Na tabbata na cikin ku ko a nan za a ce dubi idonsa muci-muci. Ido na muci-muci ba rashin lafiya ba, rashin bacci ne. Domin ku muke yi. Wani zai kalle ni a nan ya ce dubi chief of staff, dubi nada mota ɓulɓul da su. Ko dubi commissioner works ɓulɓul da shi. Amma gwamnanmu ɗan tsamarmari. Hutu ma yana sa mutum ya ƙiba ya haske. A gwamnan ku bai da hutu. Kuma shi ya ɗauka wa kansa ya ce zai iya. To don me zai zo yi complain ya ce ba zai iya ba? So da haka muna so ku fahimta duk abin da muke yi domin ku muke yi. Rabon da na yi bacci ƙarfe 4 har na manta. Ko likita zai zo, ai mun waye waye waye, sai ka koma gida 12, kallon sa kawai nake. Da wannan nauyin na al'umma, ko takarda kaɗai, rubutun takarda ya ishi gwamna. Ko taro da kwamishinoni, kira mun wane, kira mun advisor wane, ya ishi mutum. To amma alhamdulillah rabbil alamin, dan jama'a ake. Wani da an yi sallar isha, jama'a assalamu alaikum, assalamu alaikum, ya shiga gida. Ana kiran asuba ya tashi fresh, yana tashi ya yi sallah, ba zai iya koma ba saboda lokacin baccin ya wuce. In tunani ya zo masa, ni ko bari in kira gwamna, sai buga gwamna. Gwamna tun da ya tashi ƙarfe 9:30 na safe bai koma bacci ba sai bayan sallah asuba. Yana zuwa yana kwantawa, kai kuma ka buga masa waya. Sai da kai awa 10 kana bacci, shi da bai fi minti 30 da kwantawa. Amma baka san haka ba. Gwamna ya ƙi ɗaukan wayata. Ya ƙi ɗaukan waya. Da masu complain kenan. Abin da muke so ku gane cewa duk wanda Allah ya ɗora wa nauyi, to dole sai ya yi namijin ƙoƙari ya sauke wannan nauyin. Saboda haka a ƙarshe muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma muna addu'a Allah ya ƙara haɗa kawunan.